Ce yadda na kula ki haka kike kula ni 'yan mata. So a ce zuciya ta zauna tare da taki, sarauniyar mata. So a ce kin zamo uwar 'ya'yana, kin ji tauraruwar mata. So a ce in na zo gida na ki ce da ke gani budurwa. Ta so a ce kin zamo muradi na rayuwata, kin ji ni 'yan mata. So a ce za mu yo tarayyar aure da ni da ke budurwa. Ƙauna da son ki sun yi mun ƙawanya, suna wahalitar da zuciyata. Ki tausaya mini, ki agaza mini, ki tallafa mini habibiyata. Ke ce madubi na rayuwa, ke kaɗai nake kallo gwanata. In babu ke babu wanda zan sake madadin ki a zuciyata. Akan ki zan iya bada komai na dan na same ki gimbiyata. Ke ce kaɗai farin ciki na raina, kallon ki ke rikita ƙwaƙwalwa. Na bar karatu na ɗau tunani, ina ta yin shi dare da rana. Yau ban gani kuma na zamo kurma sanadin ki saboda ƙauna. Ina ta faman ganin ki ko yaushe ko a barci cikin idona. Ban san da yaushe zaki kula ni sannan ki gane dukan nufina. Akan ki na zauce, bani duban kowa da komai a ɓangare na. Ko tafiya nake jiri ya ɗauken, na gaji kawai sai na tsuguna. Ki tausaya wa zuciya, ki ce min kawai na zo da ni da ke mu gana. Ki yo kalaman da za su sanya ni a gurin ma na manta kaina. Su ratsa bargon da ke jikina, su shishige har cikin idona. Farin ciki za ya sa na zauna na dinga shekar kuka abina. To daga nan mun rabe da kunci, farin ciki zai dawo gurina. Ni dama can saboda ke ne bakin ciki ya zo garan ya zauna. Amma a yanzu in kika juyo gare ni, dole ya bar gabana. Fata guda.